Allah ka tsare mu, ka tsare mutuncin mu da imanin mu, addinin mu a da muke a faɗin duniya. Allah ka ba mu kariya irin taka, kai riko da hannayen mu, ka sa mu kyakkyawan ƙarshe. Marasa lafiyar mu na gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya. Mu da muke da lafiyar, Allah ka kare mu da lafiyar, ka ba mu abin da lafiyar za ta amfana. Allah ka taimaki al'ummar jihar Kano da Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Magabatan mu da suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya gafarta musu. Mugun ji da mugun gani, tsautsayi da asara, sharrin ƙarfe, sharrin mutum, sharrin aljan, sharrin dare da rana, ruwa da wuta, sharrin zuciya, sharrin ba mu ji ba, ba mu gani ba, Allah ka kare mu, ka kare al'ummar musulmi baki ɗaya. Yanayi na rayuwa da ake ciki, tsanani, fitintunu, hatsaniya, ga tsadar rayuwa. Allah ka kawo mana ɗauki, ba don halin mu ba, ba don aikin mu ba. Allah ka biya kowa bukatun na alkhairi. Allah ka shirya mana zuri'a baki ɗaya, ka ɗaukaka addinin musulunci a duk inda yake a faɗin duniya. Allah ka taimaki waɗannan tashoshi masu albarka da dukkanin jagororinmu da ma ma'aikatanmu baki ɗaya. Allah ka ƙara mana soyayya tafiyan halitta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ƙara wa annabi daraja, mu ci gaba da cin darajar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Allah, wannan zaɓe da yake tunkaro mu, Allah ya sa a yi lafiya a gama lafiya. Allah ka ba mu shugabanni na gari. Masu sauraron shirin wannan rayuwa, assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatu. Asma'un Kano da Jigawa kai tsaye, inda kuma muke tattaunawa akan matsalolinmu kamar yadda muke faɗe, wanda shiri ne mai taken gyara kayanka, wanda baya taɓa zama sauke mu raba, shiri kuma bulaliya kan hanya. Aka ce fyaɗe yaro fyaɗe babba, duka dai muna yi ne don ganin an samu daidaito a zamantakewar rayuwa. Abubuwan da suke marasa daɗi muga ta inda ya kamata mu kau da su, waɗanda suke masu kyau muga ta inda ya dace a inganta su. Wanda ga wanda ya tara ko ana biye da mu a cikin shirin wannan rayuwa, har yanzu muna tattaunawa ne akan abin da ya shafi yanayi na canjin kuɗi, wanda a jiya muka karɓi bakuncin shi kansa Aminu Bizi, wanda a yau da yardar Allah idan hali yayi muna sa ran Bello Kano ya zo ya tarar da Asma'u Kano, mu haɗu kuma mu ji menene matsalolin Kano da ƙasa ma da duniya baki ɗaya. To kamar yadda aka sani, kafin zuwan shi kansa babban bakonmu ko manyan bakin mu, kafin Allah ya ƙara so mana da su, muna tare da babban malamin wanda baya gajiya wajen shigowa wannan shiri da kuma ba da gudunmawa ta hanyar faɗakar da mu akan abin da ya shafi addinin mu da kuma yadda muke gudanar da yanayin rayuwa domin a ɗora mu akan hanya da ta dace wadda za ta kai mu hatta ranar gobe kiyama. Wato Malam Salu Sani Mai Nage, mu ne maka barka da shigowa shirin wannan rayuwa.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu, da fatan mun tashi lafiya.
To kamar yadda aka sani malam, ka san mun tattauna wannan shiri, wannan bayani. Mun yi, mun yi, mun ƙara.
Na'am.
To dama aka ce amfanin maji haji Sallah.
sallah.
Kuma in dai har za mu zo mu ko da su 100 za mu, in dai za a samu inda za su samu su amfana, to za mu ta yi.
Haka ne.
Fatan mu dai Allah ya ba mu lafiya yi din, kuma ya taimake mu akan idan mun yi din mu samu abin da ake so. To har yanzu ana ta kici-kici, kana biye da mu kaji.
Na'am na'am.
Yadda kana gani ma zan ce, tunda a unguwannin da ake kowa na ganin masu harkar sana'ar nan ta POS, wanda jiya mun ji bayani daga Aminu Bizi, wanda shi yana ɗaya daga cikin wanda shi ne kawo harkar nan a jihar Kano ma baki ɗaya.
Na'am.
Kuma ya mana bayanin yadda tsarin yake, da tsarin da ake yi da wanda kuma aka shigo da shi yanzu. Tsarin wahal da mutane da waɗansu masu POS suke, don wallahi alhamdulillah ni na ga masu POS nagartattu wanda suna nan wallahi a cikin suna yawo loko da sako, kuma unguwanni ma muna da su, ga sunan zaka gansu. Wani in ya tsawala, wani kuma zaka ga ya an samu rangwame a tare da shi.
Shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wallahu ala ma naqulu wakil. To jama'a, ne mana sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullah. To Hajjiya Mama, wannan program wato an yi shi, an ƙara yin sa, an ƙara yin sa. Kuma shi Ubangiji subhanahu ta'ala da mu kullum abin da yake faɗi cewa a ci gaba da faɗakarwa. Ubangiji yana cewa wa zakir in nafa'ati zikira. Ka gani ko? Wato wani wajen kuma yake cewa fa zakir, a wato In nafa'ati zikira, wato ka zama mai gargaɗi, idan ya zama gargaɗin zai zama mai amfanarwa. To lalle wannan faɗakarwa da ake ta yi, ana faɗakar da al'umma kuma ana amfana, domin da yawa waɗanda suka ɗauko wannan hanya ta tsawwala mutane, dalilin wannan faɗakarwar da ake ta yi a kafafen yaɗa labarai, mutane da yawa sun haƙura. Jiya na saurari shi bayanin a shi wannan baƙo da zo jiya akan mas'alar POS ɗin nan, kuma ya yi bayani wanda suke yayi a masu wato taɓa zuciya, masu wato izina a ciki. Don akwai wata gaba da ya faɗi ta nima sai da ta taɓa zuciyata.
Tafa.
Nake cewa to kaga kenan da ayoyi da hadisai da muke ta jawowa muna ga 'yan uwa su haffafa su haffafa. To idan mutum ya ƙi sharar masallaci Zai yi ta kasuwa.
zai ta kasuwa. Haka.
Akwai wata gaba da ya faɗa, ya ce wato a harkar ta mutu. Aikin riƙe wajen, ya ce ta mutu mut ko za ta mutu mut. Sai fashin baki akan abin da yake nufi da haka. Sai ce abin da yake nufi shine wato dalilin da ya sa mutane suke zuwa su nemi kuɗi a POS saboda ai su karɓi kuɗi su je su amfani da su. To an kai gabar da kowane mai harkar kasuwanci yana da POS ai.
Za a zo gurin.
Za a zo wannan.
Kaga ba inda ka da wani matsala.
Yawa, da haka buƙata ka aika karɓi kuɗi.
Ƙwarai ko.
To zaka je ne ka miƙa ATM ɗinka, duk abin buƙatar ka a baka. Don haka su da suke wannan sana'a ta POS suke tsawwala charges akan mutane, to za a kai gabar da mutane fa ba lalle su je wajen mai POS ɗin ba nan gaba. Don kowa zai mallaki wannan shi injin na'urar POS ɗin.
Haka ne.
To don haka ya kamata mu ci gaba da kula, mu kuma duba addininmu, mu duba al'adanmu, mu duba zamantakewarmu. Menene duban da za mu ci gaba da yi? Shine kada mutum ya duba ya haɗa tufkar dama da ta hagu ya ce dole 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 sai ya yi abin da zuciyarsa shi take so ta yi. Shine ga wata gaba ta zo masa wacce yake ganin zai dama yanda ya ga dama. To shi ubangijin da ya halicce mu ya ajiye mana wato a da baibayi na yanda ya tsara ga yanda za mu yi rayuwa mai kyau. Ita ce ya ajiye mu a bisa shari'a, ya ajiye mu a bisa shari'a, cewa shari'a ta tabbatar da cewa abu kaza in kuka tsaya a kansa shine za ku samu mafita, abu kaza in kuka tsaya a kansa shine za ku ga daidai, abu kaza in kuka ƙetare shine za ku haɗu da matsala a kansa. Shi sa kamar yadda muke ta faɗi cewa ayoyin da suka yi magana akan riba su ne ayoyi na ƙarshe-ƙarshe da suka sauka a musulunci. Saboda shi kasuwanci Allah ya kaddara mutane ba za su rayu ba ne sai da kasuwanci. Tunda Allah ya shimfiɗa duniya ya saukar da ɗan adam a cikinta, ya kaddara cewa ɗan adam daga cikin hanyoyin da zai bi ya rayu shine siye da siyarwa. Ko da noma da kiwo ai siye da siyarwa ne. Domin duk mutumin da ya yi noma ya yi kiwo, to dole zai je ya buƙaci abin da zai ma kawo abin da zai zuba a cikin harkar noman nan nasa. In kiwo ne dole zai nemo abin da zai zuba a cikin kiwon nan nasa. Shi sa Ubangiji subhanahu ta'ala a cikin Alkur'ani yake cewa wala qad makkannakum fil ard waja'alna lakum fiha ma'aish, sai ce qalilan ma tashkurun. Mun tabbatar da ku a bayan ƙasa, mun ajiye ku a bisa hanyoyi da kala kala na kala kala na ma'aish. Malaman tafsiri suka ce ma'aish jam'u ma'isha.
Na'am.
Hanyoyin rayuwa. To ita hanyoyin rayuwar nan Ubangiji bai ƙyale al'umma ba kara zubi, sai da ya ajiye musu abin da ke na dokoki.
Haka.
Saboda ita rayuwa Allah bai kaddara za a yi ta babu doka ba. Allah ya ajiye rayuwa akan doka ake ajiye ta. Shi yasa a wani wajen yake cewa summa ja'alnaka ala shari'atin. Ka gani ko fattabi'aha wala tattabi'a sabilal ladina la ya'lamun. Sai muka ajiye ka akan tafarki na shari'a. Me tafarki na shari'a? Shine law, abin da ake ce masa rule and regulation, tabbatar da doka. To doka ta tabbatar da tunda mu musulmi ne cewa ga kalar yadda tsarin kasuwancin nan namu yake. Je mai POS ya yi magana a kai, Shi Bizi cewa
Ina a gaban ka. Bizi ya samu shigowa, barka da shigowa.
Ya yi magana cewa shine wanda ya fara tuntuɓar Malam Ibrahim Khalil akan hanyar da za a bi a tabbatar da ma halaccin ita harkar. Malamai suka zauna bayan sun ɗauki lokaci mai tsayi suna neman shin meye halaccin wannan harka. Ƙarshe sai aka gano cewa wannan ɗan charges ɗin da yake a kai charges ne da aka yi shi na ladan ɗawainiyar aiki da mutum ya yi ma. Na ladan misali ya daddanna, ya sa na'ura, ya zuba mai, ya yi waye, ya yi waye, ya caji. Kaga dai a musulunci ai shi lada abu ne da yake halattacce. To malamai suka tsaye da wannan matsayar kamar yadda manzon Allah sallallahu ya faɗa a cikin hadisi, yake cewa a wani hadisin, ka gani ko, yake cewa annasu ala sharɗihim, mutane suna kan sharaɗi da suka yi yarjejeniya a tsakaninsu. Duk lokacin da mutane ya zama a tsakaninsu sun tabbatar da yarjejeniya, to Ubangiji subhanahu ta'ala yana kan wannan yarjejeniyar. Shi sa wata ayar ya ce wa man yushaqiqir rasul min ba'd ma tabayyana lahul huda wa yattabi ghayra sabilil muslimin ko mu'minin wa yattabi ghayra sabilil mu'minin wallahi ma tawalla. Wato wanda yake ya sabawa hanyar da manzon Allah ya aje ta shari'a, ya canja ya rabu da hanyar da muminai suka tsara wacce take mai kyau, Ubangiji ya ce za mu jibinta masa abin da ya jibinta a kansa na rashin abu mai kyau a kan kansa. Da haka ayoyin Alkurani a wannan teburi mun kawo su da yawa, musamman ayoyin cikin Suratul Baqara da suka yi bagana, suka yi jan kunni akan cewa a kiyayi abin da ya shafi cin rashawa. Mun faɗi categories na riba. Daga cikin categories ɗinta suhut yana ciki, rashawa tana ciki. Kalmar rashawatu kalma ce ta Larabci. Mun faɗi cewa a sai na Abu Huraira yana cewa wato a kashe-kashen riba, classification nata da categories nata ya haura guda 70 da wani abu. Branches da take da shi ita riba tana da classification kala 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 kala. To ga abin da mutane suka ajiye cewa ga abin da yake na kan cajin ka, amma ka ɗauko abin da yake percentage, an ce 10,000, ka cire kuɗi 10,000, sai ka ce ka cire mutum 2,000, 3,000. Me matsayin wannan kuɗin? Ga masana harkar nan jiya sun yi fashin baki akan wannan abu bai zama halattacce ba, domin su suka yi mata, su suka yi cikinta, su suka yi ɗau Suka ɗau cikin goyonta, suka ɗau, suka haife ta, har kuma suka yaye ta.
Haife.
Don haka Ubangiji subhanahu ta'ala yake faɗe akan matsalar da ta shafi riba, yake cewa ya ayyuhallazina amanu wazaru ma baqiya minar riba in kuntum mu'minin wa in lam taf'alu fazanu bi harbin minallahi wa rasuli wa in tubtum falakum ru'usu amwalikum la tazlimuna wa la tuzlamun. Ya ku waɗanda kuka yi imani da Allah, kaga ba a ce ya ku mutane duka ba, ba a ce ya ku mutanen duniya ba, ba a ce ya ku mutane, a waɗanda suka yadda cewa Allah subhanahu ta'ala su bayinsa ne, waɗanda suka yadda cewa addinin musulunci shine addinin da suka yadda za su rayu a kansa, waɗanda suka yadda cewa za a yi alƙiyama, waɗanda suka yadda cewa wannan risalar ta ƙarshe ta annabi ce, waɗanda suka yadda su suna kan doka ta Allah da manzon Allah, Allah ya ce to da ku nake magana. Sai ce wace magana ce? Sai ce ku ƙyale harkar riba kawai, ku rabu da ita. Sharaɗi sai ce in kuntum muminin, in kun yi imani da Allah. Ubangiji ce idan kuka kira haƙuri da wannan harkar, kuka ce dole sai kun yi harkar, to ga wani abu da zai faru. Akwai shela ta cewa akwai yaƙi da za ku ƙulla tsakaninku da Ubangiji. Mun faɗi cewa kalan yaƙi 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 da Allah zai dabawa ba zai lissafa ba. It's uncountable. Ba yanda za a yi ka iya sanin wato kewayen Ubangiji akan halittarsa in ya nufi bawa da shi. Daga ciki abinda malamai suka faɗa a cikin tafsirin wannan aya shine wato a hana mutum zaman lafiya. Mutum ya tara dukiyar gata yana zaune, shikenan sai wani bala'i na gobara ya zo cinye ta. Ko ku a jarrabe shi ga dukiyar ya tara, a jarrabe shi da cututtuka a cikin halittar jikinsa. Ko ku a jarrabe shi da mace fitinanniya ta hana shi cin kuɗin, ita ce za ta dinga wadaƙa ma da wasu mazan na banza, yana ji yana gani. Ko a jarrabe shi da 'ya'ya marasa albarka, ko a jarrabe shi da Wato abin da yake na fitinar rayuwa, wanda fitinonin nan Allah ya ne kaɗai ya san adadinsu. Da haka malamai suka ce a cikin wannan yaƙin da za a yi, Ubangiji zai dabawa shine wato ta hanyar wato zai mutane za su ja ƙasa fitina.
To malam, za mu karɓi saƙon talla, bari mu je mu dawo. To masu sauraron shirin Wannan Rayuwa, barkanmu da dawowa a daidai wannan lokaci, inda kuma kafin mu tafi muna jin bayanan Malam Salihu Sani Mai Nage, wanda yake mana fashin baki, yana warware mana abin da ya shafi harkar rafa da yadda wasu suka ɗauke ta, kuma da irin azabobinta suke da kuma irin yadda matsalolinta suke. To a cikin gabatarwa kamar yadda na gabatar, Aminu Bizi dai ya ƙara dawowa, kuma dama muna dakonsa shi ma. Dalilin da ya sa ku saboda jiya Malam Aminu, ko in ce Aminu Bizi, tunda ka ce ɗalibi ne, barka da shigowa a karo na biyu.
Yawwa malama, barka da wannan lokaci.
To kamar yadda aka sani, jiya gaskiya ka kulle mana kai.
Ko?
Na tabbatar malama da magana kai fara.
Ni ma kai na
Da magana kai fara. Gashi ka gaya mana, muna ganin harkar nan da ake yi, mun zo a mana filla filla, kana nuna mana cewa ma fa wannan harkar ma fa gab take da mutuwa. A kai ta kabari. Kuma sannan kai magana ka ce amma akwai kuma wani harkar kuma ba mu sani ba irin ta, wadda kuma kace za ta ba wa matasa da al'umma aikin yi.
Linkin ba linkin.
Linkin ba linkin idan har suka karɓe ta suka yi ta yadda ya kamata.
Kwarai da gaske.
To gaskiya kamata Bizi a fitar da mu daga cikin duhu.
To. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kamar da ne bayani jiya, ni ma a ƙurarren lokaci ne wannan bayani, kuma na faɗi abin a dungu. Amma yanzu ina so na yi amfani da wannan dama na dawo farko.
Na'am.
In yi bayani filla filla, na san lokacin nan ba zai isa ba, amma dai zan iya ƙoƙarin Allah yadda. Na farko dai, kamar da malam ya sani kuma al'umma suka sani, Allah shi ke da zamaninsa, kuma duk abin da ya zo daga Allah ya zo. A da asali ma ai ba bankin. Da asali kamar da muka samu labari, cinikin trade by barter ake, ba ni gishiri in baka manda.
Haka ne.
Muka samu labari aka zo cewar akwai wuri aka zo akwai kuma bature ya shigo aka kawo fan. Haka da ba banki.
Haka ne.
Aka zo bankin ya zo.
Turawan mulki zuwan sa
Yawa, inda ka sa kuɗi haka za ka ɗauka.
Haka ne.
Inda ka ajiye ɗin nan haka za ka ɗauka.
Haka za ka ɗauka.
Da analog ne, yanzu aka zo wancan lokacin wai tafureta ta zo.
Haka ne.
Tafureta ta zo aka ce nan haka za ka je ka ɗau abunka.
Aura kuɗin yadda ka jingine su za Ikon Allah.
Aka zo aka ce wani zamani zo kwamfuta ta shigo, aka ce to ai za ka yi aje kuɗi a Kano, ka je Lagos ka ɗauka.
Ana ta mamaki.
Ana ta mamaki. Ta yaya? Tafiya tana tafiya, Allah ciki ikonsa, sai aka zo ta gaba cewa to ai saboda barayi ɗan fashi Suna tara mutane.
suna tara mutane.
In za ka sai kuɗi, in za ka sai ka gidan mutum, sai ka je banki naira miliyan 10 ana ta ƙirga kuɗi. To me zai hana a kawo ci gaba? A yi wani abu da kira wato mobile banking, tunda already a ƙasar duniya an ci gaba. Ba zan taɓa manta ba, mai martaba Sarkin Gumel, mun je wani program, sai yake cewa ya je Ingila, da zai tafi sai aka yi canji. Yana so ka iya sai ya ɗauko zai fara ƙirga, sai ɗan sanda suka zage shi.
To ya zaci Najeriya.
Lafiya.
Irin ƙasashen
Ya ka fito da wannan kuɗin? To shi bai sani ba, ce ai yanzu sai dai a ɗan sa a ɗan ga 'yan kati nan, da kati ka je ka cire kuɗin ka. Ka sai kaya.
Wanda nan lokacin mu ba mu wasan magana kati ba.
Saboda haka wancan lokacin Soludo aka kawo tunanin cewa eh to a fara wayar da kan cashless, fara wayar da kan mutane. To lokacin da Soludo ya tafi, mai martaba Murabus ya zo.
Na biyu.
To na biyu Sanusi Lamido sai ya jaddada cashless. Da aka jaddada cashless ɗin nan, inda gizo yake sa ƙarshe na farko ma ta yaya mutane za su yarda da shi?
Karɓarsa.
Karɓarsa. Don me ma cashless ɗin? Duk mutane kowa ya fi son ya ji kuɗinsa a jikin.
A sosai kuwa.
Amma an zo an ce kuma ina so in ga a duniya.
Ai da daɗi kuɗi a jiki.
Ya aka yi ma ni na fara wannan harkar, ban taɓa aikin banki ba.
Gaskiya ne.
Ni da ma'aikacin gwamnati ne.
Na'am.
An zo
an ma an tambaye kan ce ko dai ya shiga banki.
Ni ma na so
An waye gari aka zo aka lokacin da cashless ɗin da ake so a fara. Kamfanin da aka fara ba license a Najeriya shine kamfanin e-Transact. Sai aka tattara mutane daga jihohi, ni itafin daga Jigawa na zo. Sai aka ce to.
Za ka iya tuna shekarar?
Eh, ina jin 2012 zuwa 13.
To na ji.
Da ɗan wannan lokacin. So aka kira mata da Kaduna, Katsina, da aka tara mu. Wani lokacin Bello ya kasai a IITA nan gaban gidan gwamna. Su kuma e-Transact don kasu zo a matsayin sabon kamfani sai suka kaɗo da USAID na ƙasar America ɗin nan. To da suka zo da aka zaunar da mu da baƙi, aka ba mu breakfast, aka ɗan shasha, sai aka fara nuna mana wai da waya za a sa kuɗi, a tura kuɗi ta can.
Eh, kuna ta tsaya.
Sai wani suka ringa tsaki, wannan harkar fa wannan ce. Da rainin hankali. Allah da ikonsa, ni da ke ina da rabo, sai abun ya bani sha'awa.
Gaskiya wani sabon al'amari ya zo, ka tafi da zamani dai.
Na dubu na kalla
Ya tafi da
zamani.
IITA, har yanzu IITA tana ba da za a zo da harkar damfara
Kai update kanka.
Ta hanyar ta.
Ta hanyar ta. Kuma ga USAID da muke ta gani na America. A taƙaita maka, duk waɗannan da suka zo aka bada ɗan allowance na rana, kowa sai gudu.
Sai kai amfani da common sense ɗinka.
Na Kaduna ya tafi, na Katsina, duk dai mutane suka tafi. Kashi gari ba mutu mu shida ba. Ana tafiya break ma ni kaɗai na tsaya kuma. To ka ji abin da ya faru.
Duk suka tarwatse mutane.
Wannan Ni kaɗai aka bari. Wannan kamfanin ya biya mu kuɗin jirgin je Lagos, daga nan aka fara. So abin da nake so in faɗa shine CBN ce ta kawo wannan tsarin. Mai martaba Sarki Murabus da ya zo, Sanusi Lamido, sai ya jaddada, domin a lokacin kullum fashi ake, sai a sai gidanka a biyo ka da ka karɓi kuɗi a kashe ka
Cikin dare da an yi wannan abun wallahi.
Sai ce to wancan bare karɓi wancan cashless ɗin. Sai Sanusi Lamido ya duba cewar da kuɗi ake buga kuɗi.
Haka ne.
₦10, ₦5, ₦20.
Ku ga kuɗin da ake kashewa wajen buga.
Duk kuɗi ana buga ₦1,000 da wani abu. Zan ba kafin a buga ₦10 za a kashe 1,000 da wani abu sannan a buga naira 10 ko 5 ko Kwarai da gaske.
Haka aka ce. Haka masana suka faɗa.
To bari in baki misali.
Masana suka faɗa.
Bari in ba jama'a misali, ai akwai kafe.
Kace shi sa kuɗin za su yi karanci.
Ka ɗauki ₦10.
Eh, su ma cin kuɗi.
Ka ɗauki ₦10. Ka je ka ce a maka scanning gaba da baya. Kala full kala yadda ₦10 take, a maka scanning Fito, eh, a fito a takarda.
A kafe.
Na tabbatar za a caje ka ₦100 ko 200. Gaba da Eh mana.
Ka gani 10 ce.
Eh mana.
Haka ne.
In dai kala print ne za a yi maka printing, ya fi ₦100.
Ka ji ko?
To in ko za a ce iya wannan kawai ₦100 kuma a buga ₦5 ko 10 ko ₦20, kaga ai ba riba.
A haka. Lallai ba riba.
To wannan ta sa mai martaban Murabus zai ce sai an jaddada cashless domin kuɗin da ake bugawa yayyawa.
Za a rage zuƙewa kuɗi ta wani wajen.
To ƙarshe dai aka fara wayar da kai a lokacin aka zaɓi Kano, Lagos, Port Harcourt, jiha biyar shida aka zaɓa cewar za a fara cashless.
Gaskiya abu akwai wahala.
Ni ina cikin wanda duk Najeriya ba jihar da CBN bata je da ni ba kan wayar da kan jama'a.
Alhamdulillah.
Ba zan taɓa manta wata rana je Katsina. Ina cewa za a yi cashless. Sai wani ya zagaye ce ga wani can ya ce a sa kuɗi a waya wai 419 zai.
Na gane.
A kunnen ka kaji.
Ana zo 'yan sanda sun zo kama ni. A eh a ba ga mu kawai da 'yan sanda sun zo.
Ka ga ma'aikata.
Eh, ga shi 'yan sanda ana nema na, nace mu je. Na shiga mota ɗaya shiga gaba ga motar ta shiga, muka tafi. Muna zuwa sai aka tambaye ni cewar mun ji an ce ka ce a sa kuɗi a waya. Ta waya za a sa gwamnati yanzu ma na maimaita za a sa kuɗi a waya a turo maka kai maka tura.
Ka tura.
Sai ɗaya tambaye ce to ina ID card ɗinka? To wannan ID card ɗin ɗauko na e-transact na nuna. Shine ya biyar na sai wani ce a ai wannan katin a ba su ne suka koya mana wai a Abuja cewar albashin 'yan sanda ma zai koma sai da a dinga transfer.
Shi ma'aikacin su ya sanar.
Eh, sai ni ce a sai ni nake tambaye ce ka je wajen, sai to na gaya masa abin da ya faru a ofishin a hall na commissioner of IG.
Na IG na
inda aka abin da aka yi, sai ce ina wajen, sai ce a to ai kai, sai wani yake tambaya ce shi tambayar da yake son yayi wai kuɗin ka jama'a zuwan tambayar wai kuɗin waya ake sai an ɓamɓare waya a buɗe kuɗin ya fito.
Ya
In za a sa kuɗin ta ya za a sa?
Kun ga abun mamaki.
Kuɗin tunda kuɗi ga
Kun ga abun mamaki.
Ta ya za a sa? To ina ba mutane asalin yadda abun ya taso. Wannan cashless, wannan taƙai da kuɗi, jama'a su ba wa shugaban ƙasa da Emefiele uzuri, ba lokacin su aka fara ba. Su dai lokacin su ne.
Ajanda tsohuwa ce ke.
Tsohuwa ce. Su faɗa cewar dama shekara 10 aka ɗauka abun. 2012, 13 zuwa 2022.
Aka ajiye limitation ɗin abu.
Aka ajiye ko duk 'yan Najeriya za cashless.
Limitation ɗin.
So abin da nake so in faɗa a nan shine, me ya kawo harkar POS? Ai asali mu da muke cikin system ɗin, ba POS ake sa a zo a buɗe a business ba. Merchant ne, masu shago, masu supermarket, masu chemist, masu restaurant, su ne ake cewa a fara da su. In ka je ka ci abinci da ATM ɗin ka sa ka cire ka biya su.
Wannan haka yake, kowa ya san haka ai.
To a wancan lokacin sai aka samu ƙalubale. Ƙalubalen nan shine idan yadda CBN ta tsara POS, akwai abin da kira T plus 1. Idan ka sa, idan mai provision, kamar ka ɗauki mai shago, sai aka zo ka sai kaya a wajensa, idan ka sa ATM zai cire kuɗin, amma shi mai shagon ba zai ga kuɗin ba sai bayan awa 24.
A wancan lokacin.
A wancan lokacin. To ni kuma a lokacin na fara kallon cewa to ta yaya mun fara mara SBN, to ta yaya za a samu waɗanda a ƙauyuka kuma ba su da shi, ya za a samu wanda za su dinga cire kuɗi suna ba mutane?
Tofa.
Kai wannan tunanin.
Na wani ta kuma aka yadda a wancan lokacin. Aka ba da dama cewar a yo POS ɗin nan a fara piloting. Da ni aka fara piloting. Muka fara piloting, aka zo muka fara ba agent a Kano. Muka fara a office ɗinmu. Lokacin da ake yi, idan wanda muka ba ya fara, kuɗin ba zai gani ba sai bayan awa 24, kwana 2 ke, kwana 1 da rabi zuwa 2.
Haka ne.
To idan naira 100,000 ne da kai jari, duk inda mutum uku suka zo suka kwashe, to fa harka ta tsaya.
Ta tsaya kan gaskiya.
Ta tsaya.
Amma dokar CBN dole haka za a yi. Ina tabbatarwa masu sauraro, ni alhamdulillah ba alfahari ba, ni na kawo instant settlement a Najeriya. Saboda a lokacin ana tunanin ya za a yi. Dokar CBN dai ba dole sai an kwana 24.
Sai an yi wannan tsarin.
Sai muka zauna da wani kamfani, ana ce masa Parkway Project. Yara ne masu technology. Sai na tuna amfani da lokacin can Skybank. Muka ce to ku zo mai wani tsari mana. Sai na tsara musu, alhamdulillah sai aka yi. Sai na ce abin da nake so, banki ya ɗauki wani kuɗi daban nashi, tun da banki yana da kuɗi. Ka buɗe wani suspense account, wani account za ka buɗe daban. Sai ka sa kamar naira biliyan 1 A account ɗin.
A account ɗin.
Kai sai ka je ka siyo POS, kai bankin. Sai ka siyo POS. Idan ka siyo POS sai ka ba A B C D E F.
Ka rarraba shi.
Ka rarraba shi. Kaga duk wanda ka ba POS ɗin nan, kai kana kallon duk transaction da zai yi.
Wannan aka yi.
So idan customer ya zo da naira 1,000, idan ya saka, za a cire 1,000 nan. To ku banki da kuke da wannan platform ɗin, kuna wancan kuɗin da kuka ajiye shi daban, sai ku sallami agent da shi.
Kuna ganin
Ku ku jira wancan 24 hours ɗin Ta dawo account ɗin.
Ta dawo account.
Account ɗin.
Ka ji wata hikima mai
Sauƙi ba, a tare.
Alhamdulillah.
Sosai.
Ina tabbatarwa al'umma, wallahi al'azim, ko rantsuwa ne ba zan fara ba. Na je wani babban banki dan kan kama suna a Najeriya, suka ce ba zai yi ba. Na ce ni na yi tasron yayi da ƙyar, sai da babban ita in charge ɗin ta kira wasu matasan yara, ku zo ku zauna. Wai zai suka ce ba zai yi ba. Da na fara zana kafin dire, wallahi al'azim wani yaro ya ce, "Ai madan, it will happen." Shine abin da ya fara bankuna aka fara instant agent ya sa kuɗi kuma ga kuɗinsa take.
Daga wannan lokacin.
Daga wani lokacin. So now inda matsalar take, ina so na fara da asalin yadda abin yake.
Yadda abin yake.
Kuma sai mu shigo yaya mutane ma suka karɓa abin.
Gaskiya, saboda gaskiya da gara.
Da gudun mu ake yi.
Wannan aka yi.
Wallahi gudu ake yi.
Har shi yasa nake cewa ina gidan rediyon Freedom da Dala ba zai taba manta da, ba za mu taba manta da gudunmawar da ya bayar ba ganin wayar da kai.
Akai ba.
Ba kuɗin mu ake karɓa ba, za a zo saboda mu wayar da kan mutane.
Kuma an wayar.
Kuma an wayar. A lokacin mamaki ake.
Alhamdulillah.
Saboda haka sai muka ce to a zo a karɓi POS. Na ji lokacin da Malik ke cewa eh hakika jiya na faɗa.
Sosai.
Abin da kawai zan iya tuna mara Ibrahim Khalil da jama'a suka tambaye ni cewar inda haram ya shigo, inda riba ta shigo, baka gaya mutum actual charge kun yi yarjejeniyar shi ba, in akwai wani hidden charges ɓoyayye.
Ɓoyayye.
To ina tabbatar al'umma na yi kuka. Allah ya gani. Dan dai ba da yadda zan yi. Amma na farko dai tun a wancan lokacin CBN saboda so ake a shiga cashless, domin an riga an ɗora shekara 10 aka bayar.
Kuma an cinye ta.
2013 to 222. Shekara 10 dai.
Ta cika gaskiya.
Ta cika.
Duk ɗan Najeriya sai kuma cashless.
Aka bada.
To na farko dai Allah ya gani na ga laifin CBN.
Amma ummal aba'isin masu laifi bankuna.
Me ya jawo za a ci?
Duk zan yi bayani filla filla.
Eh, shi ne.
Da ce su ne.
A wancan lokacin idan CBN ya rufe, su ake ai cashless.
A lokacin.
A lokacin sai aka dinga ba da lasin barkatai.
Aka dinga ba
Ba da
Lasisi ba bankuna ba. Waɗansu platform ne aka ce a ba su kamar shaka tafi, kamar a asibiti kaga tunda ba general hospital a ƙauye.
Eh, sai a ɗanyi Wanda za a zo a yi a tafi ba.
ɗan dispensary. Eh, To duk wani platform da za ka gani, ba na son kama suna, to kamar
Dan na wucin gadi.
Ai ba sai.
dispensary ne. Dispensary ne. Za a buɗe ma account, a dan baka dan ATM, ka dinga dan sa kuɗin ka dan pip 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 pip, kana yan biyan bukatunka. Amma fa sunansa Amma fa sunansa fa shaka tafi.
Ɗan na kashewa.
Shaka tafi lalle gai.
Ka samu yan biyan buƙata. Real business ɗin shine bankuna. A wancan lokacin bankuna sai suka ɗauki abin kamar kishiya.
Da wannan abin da
Da wannan abin da aka kawo bankuna faɗa, Ina gaya duniya bankuna ba sa son cashless.
Suka yi wasarere kenan.
Domin a riƙe wannan jama'a su jona, in dai an dawwama da cashless, to duk ma'aikatan banki za su rasa aiki.
Subhanallah.
Wannan shine gaskiya.
Bankin zai zama kufai kenan.
Zai zama kufai.
Wannan na faɗa Dukka
Lallai kuwa ka ga wata gaba muhimmiya kuma da ka zo da ita.
Duk ma'aikacin banki ya san wannan.
In dai an tafi da cashless zai rasa aikinsa.
Amma ni na ce in zai rasa to ya zo cashless zai bashi aiki. Zan zo wancan gaba.
To ka ji fa. In ya rasa zai samu kuwa.
Eh, hagu ta Hagu ta karɓe, dama ta baka.
dama za ta karɓa.
Dama ta bayar.
Wato in ka rasa can akwai nan.
Akwai nan. Amma nan ɗin shine sai mun yi bayani kuma.
Gaskiya ana buƙatar bayani.
Saboda gwagwarmayar da muka sha.
Ana bayani.
Sai kun biya, sai kun biya.
Sai an biya. Yanzu kaga ranka ya daɗe. Wannan kaɗai gabar da ka faɗa.
Amma kai ba kake faɗe kace gidan. Abin da ai duk ɗaya ne.
Mama, wannan gabar da ya faɗa.
Na.
Eh, amma fa kafin gabar akwai abubuwa da zan taso da su
Ina so ka dawo da su ai. Na cewa da yawa ma'aikatan bankuna akan cashless za su rasa aikinsu. Amma su yi haƙuri, in an rasa can akwai nan.
Akwai nan.
Akwai nan.
Za mu bayani.
Muna so ka buɗe saboda na san gaban mutane
Zan buɗe.
Ai, Za a buɗe ai dole ne.
Zan buɗe. Zan buɗe. Na sake maimaitawa.
Haka.
Kuma zan faɗa da ƙarfi da confident. A da ba zan iya magana ba.
Ba a zo ga wajen
Ba zo gaɓar ba, amma yanzu da aka zo gaɓar Wallahi ina ƙarfin gwiwa nake faɗa.
kuma kowa ya gani. Ko jiya da ka faɗa da gaban mu ya faɗi sai muka ga haka ne.
Duk ɗalibin da ya gama university ko College of education ko diploma ba shi da aiki. In zai iya haƙuri da rayuwa, wallahi zai samu aikin da ya fi ƙarfin ya aikin gwamnati. A wannan cashless, a'a, ai ina ta binne ku ne, zan zo zan warware.
Ta yaya?
Ka mai da mu busy.
Wallahi.
Ya yi da mu busy mana.
So bari in dawo can baya. Ina so ne in ba abin da ke wannan program yayi kaɗan gaskiya.
Lokacin yayi kaɗan, sai ka dawo.
Za ka dawo.
Sai Monday.
Ina so in gaya muku cewar ina so in faɗa duniya cewar
Lallai.
Na'am.
na ci ɗan kuskuren da CBN ta samu.
Na'am.
Ido ya rufe. Ana son ai cashless domin an saita shekara 10.
Kuma ta cika.
Ta ci.
A'a, tun farkon tun 2013 CBN ta iya ƙoƙarinta.
Gurin seta.
Duk inda za a je jihohi an zaga jihohi ana wayar da kan mutane.
To amma na ganin kamar wayewa busy ba kai ba.
A'a, a'a, Allah ya gani sun yi ƙoƙari, amma inda na ce an ɗan samu matsala shine zan zo kan bankuna. Shine sai aka ce tunda CBN ta fuskanci bankuna sun ƙi su yi, ba sa so su yi, sai ta ce masu lasin su zo a ba su lasin su yi shaka tafi.
Na shaka tafi.
Eh, alal
Shine
Kaga wataƙila da ita ta fara karɓa bankunan sun karɓa ai kaga za a karɓa.
misali Alal misali.
Za a samu sauƙi.
Da bankuna suka ba problem. To alal misali ina ba da misali dan a fahimci trend ɗin.
Na'am.
So da haka da bankuna suka ibada haɗin kai sai aka fara ba da lasin. Ba zan taɓa manta ba, mai martaba Murabus, Allah ya saka masa lafiya.
Sunusi na biyu.
Ya Sunusi na biyu ya ba da lasin guda 23 a Kano.
Kamar yadda ka faɗa jiya.
Kamar da na faɗa. Amma duka wanda aka ba sun sai da shi.
Eh?
Kuma maƙotanmu ne suka siya.
Kaji ko mu saboda rashin
An siya musu miliyan 20 a wancan lokacin.
Wasu jihohin kenan.
Lokacin muna farkon shiga CBN ba a san mu ba. Mu kanmu mu san me za mu iya zaɓi ba. Miliyan 20 20 haka dinga sai da shi. Ana siyan biru da change. Yau in ba ka da miliyan 500 ba za a baka lafiya.
La haula wala.
Inna lillahi wa inna
Miliyan 500.
Yau.
Abun miliyan 20.
Ina ga yau.
Inna lillahi.
Ba na so in kama suna.
Ah,
Amma a cikin kamfanonin akwai kamfanin ni na sani, su sun sani, na san lokacin da aka yi cinikinsa.
A'a, ba kama suna.
A cikin kamfanin
Saboda haka ba a san abin zai faru ba.
La ilaha.
Saboda haka arewa ina son tabbatarwa
Shi ita da abin da ya zo mutane.
Karɓe shi.
Shi ne zamani fa ba ƙarya ba.
Ina son tabbatarwa 'yan arewa da suke ji na.
Na'am.
Babu lasin ko ɗaya a arewa.
La ilaha.
Wai a yanzu haka?
Duk ba wani ɗan arewa da yake da license da ake kira super agent license ko PSP license.
Mun yi wasa da daman mu ke.
Babu.
Raji'un.
Mun rasa daman mu.
Wallahi mun rasa dama.
Kuma gagata ya same mu.
Ya same mu da yanzu za mu yi amfani
a farkon inda namu ne.
Barin ga jama'a wani abu. Barin ga jama'a duk yanzu akwai kamfani fiye da 70 irin waɗannan 'yan shaka tafi, shaka tafi, shaka tafi, shaka
Muka siyar
Sama da 70.
Sama da 70 a Lagos, ko ɗaya babu arewa. Kuma kasuwancin da kuɗin da business yana arewa.
Amma ba mu da ɗaya.
Kowa ya sani, ba zan kama suna ba, amma akwai platform ɗaya na shaka tafi wanda kowa shi ke yayi a garin.
A nan Kano?
Bare da gaske, a arewan ma.
A arewa, gaskiya ne, gaskiya ne.
Ai ba ya kama ba.
Kowa ya fahimta.
A ba kama suna, kowa ya fahimta.
Eh, amma shaka tafi Tunda cikin sakan ɗaya za a iya blocking license ɗin.
Sosai kuwa. Haka ne.
Sakan ɗaya za a cewa an yi blocking license, shikenan.
Shikenan. Na gane.
To inda hadarin yake, bari in gaya mutane abin da nake so, ilimin da nake so in faɗa wa mutane shine an cutar da mutanen arewa, Allah ya gani, cuta na fitar hankali.
Dama.
Inna lillahi.
Talaka an cutar da su aka POS. In na faɗa da yawa mutane su ce wallahi ya faru a kanmu.
Haka ne.
Amma na'am.
Kana zo ne, kana zo ne ka je POS an cire ma kuɗi kawai, an baka kuɗin ka lafiya lau, amma cikin dare kana zo ne ka dinga jin debit alert kawai, ana cire ma kaza, ana cire ma kaza.
Ana ta debitin Sosai kuwa. Har yanzu ana cikin wannan halin.
Amma ba za ka taɓa kawa ba. To abin da ya faru, ina so in gaya duniya abin da ya faru.
To fa.
Da aka ba da license ɗin nan, ana ba da license, tunda mu duk ba mu san ba mu waye da wannan ba. Sai a ce an ba A license. Sai wani ya zo wajen E ɗin nan, da Allah zan je in siyo POS, ni ina da kasuwa a arewa, ni zan sa kuɗi na je in siyo POS, kawai ba na ɗan window, kamar za a ce dala kuɗin ba ni ɗan license in tafi wani ɗan ƙauye Ina ɗan dama.
Ɗan dama. Ko ID card ɗin kun ɗan je.
Ina ɗan program on behalf of Dala.
A matsayin ku. Ina wakiltar ku.
Eh, a matsayin ku na da FM.
Na Dala. Eh, kamar branch ɗin
Kamar branch ɗin ku. To in kuka ba license ɗin, ni mugun nufi ne da ni. Sai in je system ne, ba abin da ba a yi. Sai a gaya masa cewa in an sa ATM card, ɗauki wayannan bayanan.
La haula wala quwwata illa billah. Na kowane mutum. In dai ya sa zai kwashe wannan bayanan.
Zai ɗauka bayanan ka.
Kai kuma baka sani ba.
Baka sani ba, innocent. Kuma
Shi sa yake ja debitin ɗin nan, kai ta ji ana ta sace wa mutane kuɗi.
In ka je banki kuma in banki suka duba account ɗinka, ah to da pin, in ba ka sa pin ɗinka ba, kuɗinka ba zai fita.
Ai ta sace wa mutane
Ba zai fita ba gaskiya.
Ba zai fita ba. Ba zai fita ba.
Ina fata ana fahimtar abin da nake magana.
Kai kai kai, wannan cakwakiya da yawa.
Saboda haka ba yadda za mu, mun yi ƙungiya. Ni ɗin nan ni ne mata cibiya, ne mata rijista. Amma akwai wata gaba, wani abu da ya faru, zan kuma faɗe shi yanzu. Mutane suna ta kai complain Ministry of Commerce lokacin wata PS wadda ta yi head of service, abu yi yawa, ana ta mutane tana ta complain, aka kirawo, suka je CBN, sai aka ce ku nemi busy, shi zai san yadda za a yi. Ni na cewa hajiya tana nan da rai, ministry tana nan da rai, kuma duk wanda abun ya faru suna ji na, suna nan da rai. Na ce hajiya, the hard way the only way, za a gyara, amma ran kowa sai ya ɓaci.
The only way.
Ta ce in dai za a taimaki al'umma hajiya da ta yi head of service, in dai za a taimaki al'umma, kuran kowa ɓaci, na kenan.
A dakatar da Haka ne. In dai za a taimaki mutane.
Sai ɗauko kundin CBN da ta ce a yi POS. Duk wanda yake POS ba kan ka'ida yake ba. Kowa ma ba wanda yake ba ka'ida.
Wa'in a yanzu haka?
Tun da aka fara POS ba wanda yake to ai na faɗa.
Har yanzu.
Kashi 70.
Jigi jiga jiga tafiya ta to.
Kashi 70 'yan kamar aitan nasa ne.
Kashi 70.
Na masu harka 80.
Ka ƙara 10 kai.
Wallahi na ƙara 10. Kashi 20 ne
Kar a tafi a ƙara samun
Suka yi da
suka bi ka'ida, suka bi ilimin abun. Ya kamata kafin ka shiga business ka nemi ilimin abun.
Wannan haka yake.
Ka nemi ka'ida.
Shi ne ka'idar shari'a.
Amma kawai na ga wani yana POS, Kuma waɗancan waɗanda kawai sun faɗaɗo, kowa da ya san karar sun san me nake magana, sai a zo wajen mai POS a ce ga POS kyauta ma za a baka.
Ni ma bari in shiga. Ana samun
Saboda za a kwashi kuɗin mutane ai.
Zai karɓa. Saboda haka wanda ya gani a kai wancan yana bayarwa, wancan yana ba, kafin ka ce sai ga POS mai sai da kuli kuli ma yana da POS.
Yanzu busy dan lokacin namu ya tuwo. Ya za mu kalli a taƙaice al'ummanmu?
Wai gaskiya Gaskiya wannan yanayi dai da ake ciki.
Sauki ɗaya ne. To sauƙi ɗaya ne.
Na'am.
Allah shi yake da zamani. Jiya na saki wani bam, amma ba bam ba ne, kuma gaskiya ne, su ma sana sun sani na ce harka ta mutu.
Ƙwarai da na faɗe ta. Ta taɓa mu kuma.
Amma duk wanda yake Sana'ar yau da kullum, ko shayi kake yi, ka karɓi zamani.
Inda aka yi.
POS nan ka neme shi.
A tafi da kai.
Ai yanzu
A tafi da kai a dama da kai busy.
Yanayi ya nuna tabbas.
Eh, sai
in dai kana son kasuwa.
To malam.
Sai baka ne.
To a zan faɗo ta magana kafin ki ce sakan ɗaya.
To saka muna jin ka ba.
Shi kansa POS ɗin da ATM ni a wajena ya zama tsohon yayi.
ATM.
A ci gaba da bayani.
Da
Sai nan gaba a biyu da bashi. Wallahi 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 ya zama
Sai
Ka ta da tsora.
tsohon yayi.
To masu sauraro, iyakacin abin da zamu iya kawo muku kenan duba da yanayin lokaci. A madadin malam da ya shigo aka tattauna da shi baki ɗaya, Malam Salihu Sani Mai Nage, muna godiya sosai.
Ana bina bashi a gidan nan.
Sai kuma shi kansa Aminu Bizi da ya zo ya fito wato ya kwalkwale, ya kunce ɗauri, ya kunce ɗauri, ya fara kunce ɗauri dai, amma dai In Allah ya da idan hali ya kasance za mu ci gaba da kawo muku wannan shiri a sati mai zuwa tare da Bizi domin mu ji ƙarshen yadda abin yake da kuma yadda za mu karɓa abin da kuma yadda abin zai taimaka mana.
Wallahi.
Abin da muka yi daidai Allah ya sa mana albarka, wanda muka yi kuskure kuma daga tuntuɓan harshe Allah ka gafarta mana. Allah ka tsare mu, ka tsare mutuncin mu da imanin mu, addinin mu a duk inda muke a faɗin duniya. Allah ka ba mu kariya irin taka, kai riko da hannayen mu, ka sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Marasa lafiyar mu na gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya. Mu da muke da lafiyar, Allah ka kare mu da lafiyar, ka ba mu abin da lafiyar za ta amfana. Allah ka taimaki al'ummar jihar Kano da Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Magabatan mu da suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya gafarta musu. Mugun ji da mugun gani, tsautsayi da asara, sharrin ƙarfi, sharrin mutum, sharrin aljan, Allah ka kare mu, ka kare dukkanin al'ummar musulmi baki ɗaya. Allah, sharrin zuciya, sharrin bamu ji ba bamu gani ba, Allah ka kare mu, ka kare al'ummar musulmi baki ɗaya. Yanayi na rayuwar nan da ake ciki, tsanani, fitintunu, hatsaniya, ga tsadar rayuwa, Allah ka kawo mana ɗauki, ba dan halin mu ba, ba dan aikin mu ba. Allah ka biya kowa bukatun na alkhairi, ka shirya mana zuri'a baki ɗaya, ka ɗaukaka addinin musulunci a duk inda yake a faɗin duniya, ka taimaki waɗannan tashoshi masu albarka da dukkanin jagororinmu da ma ma'aikatanmu baki ɗaya. Allah, wannan zaɓe da yake zuwa, Allah ya sa a yi lafiya a gama lafiya, ka kuma ba mu shugabanni na gari. Allah ka ƙara mana soyayya ta fiyan halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ƙara Annabi daraja, mu ci gaba da cin darajar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To a madadin kowa da kowa, Asma'un Kano da Jigawa na shirye-shiryen kamar yadda aka ji, inda nake tare da ku a zango na farko na tsarin gabatar da shirye-shirye, da fatan za a ci gaba da kasancewa da tashar Dala FM, muryar zamani.